E, bawan Allah ne. Zakzaky malam ne, tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abi Allah ne, malam bawan Allah ne. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu da bibiyar mu, muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Hasken Shari'a. Wanda a ƙarƙashin wannan shiri na Hasken Shari'a muna tafe da sabon maudu'i wanda zai kasance tattaunawa ce tare da babban baƙo, wato Sheikh Sidi Adam, wanda za mu yi wannan tattaunawar da shi. Sidi, muna muku barka da shigowa a cikin wannan shiri. A yau shirin namu, kamar yadda muka faɗa, zai karkata ne a maudu'i, wato kutsen maƙiya da rigar musulunci wajen taimakawa kafirci. A Sidi, za mu so mu yi muku tambaya, wato ta farko za mu so mu san shin wane ne maƙiyi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، إمام الحجة القائم المنتظر مهدي، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shi Malam Nasir, kamar yadda kuka yi tambaya waye maƙiyi, su maƙiya sun kasu kashi biyu. Kamar yadda idan muka koma littattafai za mu ga yadda malaman fikira suka yi magana akan maƙiya. Akwai maƙiyi na zahiri, sannan kuma akwai maƙiyi na baɗini. Sannan idan muka koma cikin Ƙur'ani za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya abbara mana su wane ne munafukai. Idan muka koma a cikin wannan suran, Suratul Fatir, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwwan. Kaga wannan shine za mu iya cewa maƙiyi na farko kenan, shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle shaytan maƙiyinku ne kuma ku ɗauke shi maƙiyi. So kaga wannan shine maƙiyi na farko kenan. Sannan kuma idan za mu sa shi a cikin sunfin maƙiya, shaiɗan za mu iya sa shi, za mu iya cewa wannan shi maƙiyi na zahiri ne. So sannan su kuma wancan ɗayan fanni na maƙiyan da suke a ɓoye, idan muka je cikin littafin Sayyid Khamenei cikin Ma'rifatul Adu yake cewa wa'innan sun fi hatsari. To kuma wa'innan su ma Allah ya abbara su, daga cikin su shine akwai munafukai, inda Allah subhanahu wataala yake cewa humul adu fahadharuhum, ma'ana munafukai kenan. Yake cewa lalle su maƙiya ne kuma ku kula da su, ma'ana kamar ana ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam inzari. To kuma wa'innan su suka fi ciwo, saboda wannan suna tare da kai ne amma kuma baka san cewa wa'innan maƙiya ba ne. Idan muka duba a farkon aya ɗin, Allah subhanahu wataala yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga su sun zo akan cewa matsayin su musulmai ne, amma kuma munafikai ne, kuma suna cin diddigin addinin musulunci ne. So wannan suna ɗaya daga cikin sunfi na maƙiya musulunci kenan, insha Allah.
To muna godiya sosai a karamakalla. To kamar yadda muka ga wato kashe-kashen su maƙiya, kamar da kuka kasa mana su gida biyu. To tambaya ta biyu da muka so mu yi a nan shine wato wane hanyoyi maƙiya suke bi domin su kutsa a cikin musulmai su yi abin da suke yi har su cimma nasara?
Na'am Malam Nasir, kamar yadda muka kasa muku maƙiya kashi biyu, to kaga su already wa'yancan maƙiya in an riga an san su, tunda su suna muwajahan shi addinin musulunci ɗin ne kai tsaye. To sunfi na biyu daman kamar yadda sai Khamenei yake faɗa cewa wa'yannan su ne abin hatsari kuma su ne abin takaici, saboda suna shiga cikin ku ne ba tare da kun san su ba. To suna da hanyoyi wajen shiga cikin naku kamar yadda muka faɗa. To su daman wa'yancan kan na zahiri ɗin sukan sa ƙarfi ne kamar yadda muka sani, za su yi muwajahan ku da makami da sauransu. To su kuma wa'yannan sunfi ɗin kamar yadda muka sani shine daman suna shiga cikin naku ne ba tare da kun san su ba. Na farko daga cikin hanyoyin da suke bi systematically, hanyoyin da suke bi shine za su yi ƙoƙari idan suka yi kutse cikin ku ya zamana sun haɗa faɗa tsakanin al'umma. Wannan faɗan sawa'an faɗa ne tsakanin mazhaba da mazhaba, ko kuma a tsakanin ƙabila da ƙabila, Ko kuma sun ga dama ma su kawo wani unwani, misali su ƙirƙiri wasu mutane 'yan ta'adda, su ba su makamai su shigo cikin ku su raba, domin su raba. To kuma kamar yadda muka sani shine shi ɗabi'an yaƙi a duk duniya, ɗabi'an irin wa'innan yaƙi na tsakanin mutanen da aka same su ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ana tare. To irin wannan yaƙi idan aka sa shi a cikin ku, to lallai yana raunana al'umma ne. Kaga kuma idan ya raunana ku, zai zamana ya raunana muku addini kenan. Kamar yadda idan muka duba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innama bu'istum li utammima makarimul akhlaq. Ma'aiki yake cewa iyaka an aiko ni ne don in cika kyakkyawan ɗabi'u. To idan muka je muka duba, daga cikin kyakkyawan ɗabi'un da ma'aiki ya cika shine ya samo wasu ƙabilu guda biyu suna faɗa kafin zuwan shi, kuma an ce sun ɗauki shekaru akan ƙwan kaza suna faɗa. Amma zuwan ma'aiki sai gashi sun zo sun dawo ikhwa, wanda ita kuma idan ya zamana cewa kanku a haɗe yake, to zai zamana addini in ta samu ƙarfi ko kuma wata tafiya da kuke yi ta samu ƙarfi. To kaga hanyoyin da suke bi wannan na shiga tsakanin ku su haɗa faɗa ɗin, suna yi ne saboda ya zamana sun raunata ku, ya zamana yanzu abin da addinin naku ma bai da ƙarfi. Yasa idan muka koma cikin Qur'ani za mu ga Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah subhanahu wataala yake cewa kuma ku yi riƙo da igiyan Allah, kada ku rarrabu. Saboda mahimmancin haɗin kai, kun ga Allah ya ambace ta a Qur'ani, ya ce ku dunƙule ku haɗu, kada ku rarrabu. So kaga wannan hanya na farko da su maƙiya suke bi kenan wajen su ga cewa sun yi kutse a cikin addinin musulunci. Sannan ma nasu suna da hanya ta biyu. Hanya na biyu shine za su yi ƙoƙari su shiga su caccanza abubuwa kaman ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me hikimar yin haka? Saboda a kawar da ku akan asalin hadafi, asalin asas, su caccanza musu ma'ana. Hadafin yin hakan shine a canza muku hadafi. Kaga misali idan aka samu wani aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yaƙe su, to sai su kawo, sai su ɗauki irin wannan ayoyin, sai a nuna, sai a ɗauki wasu a ba su makamai, sai a ce ya Allah ne ya umarni duk wanda ba addini kawai a yaƙe shi. Kaga yanzu a nan me za a ɗauki addinin musulunci kenan? Addinin musulunci addinin ta'addanci. Saboda haka yanzu wannan abun zai iya sa al'umma ma ba za ma su so su shiga cikin addinin musulunci, waɗanda ba musulmai kenan. Ko kuma musulmai yanzu a nan kaga ana muku kallon 'yan ta'adda. To kaga wannan wani hanya ne da suke kutse cikin addinin musulunci domin a raunana ita addinin musulunci in su maƙiya kenan. Sannan ban da wannan ma nasu, idan muka je muka duba za mu ga a cikin hanyoyin da suke bi shine suna ƙirƙirar malamai. Za su ƙirƙiro malamansu a cikin ku. Idan suka ƙirƙiri malaman ku, kaga kenan zai zama da su suke tsara musu abubuwan da za su faɗa. Kuma kamar yadda ka su, idan muka koma cikin littafin Sayyid Khamenei, akwai wuri a cikin littafin shi na Awam wal Kawas, ya ba yake cewa akwai awam akwai kawas. Yake cewa da'iman awam suna bin maganan kawas ne. Kuma ya ce mana su wane ne kawas? Kawas ya ce mana in ma su zama malamai ko kuma su zama sarakuna ko kuma dai su zama dai wasu 'yan siyasa. To shi ɗabi'an mutum, shi ɗabi'an awam yana bin kawas. To kaga idan suka create muku malamai, suka ƙirƙiri malamai a cikin ku, al'umma suna jin maganan malamai. Zai zama ne yanzu kamar remote ne ya dawo hannunsu. To kaga sai abin da suka ga dama za a faɗa. Yaƙin ruwan sanyi. So kaga an aje addini kenan yanzu, an kuma ana wani abu na daban. Za ka ga misali an yi zalunci ko kuma an yi wani abu, sai malami sai ya fito sai ya ja aya. Su kuma al'umma sun yarda da malami, shikenan sai su bi, saboda yanzu ya jawo abin da ya ga dama kuma ra'ayin son kanshi ne. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kutse a cikin musulunci. Kaga idan suka yi kutse suka ƙirƙiri muku malamai, malamai suka dawo hannunsu, kaga sun cimma maƙiya, sun samar ma maƙiya abin da suke so kenan. Tunda sai abin da suke so a faɗa za a faɗa. Idan muka koma muka bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga irin kutsen da Yahudawa suka yi cikin hadisai, suka jijjike ta abubuwa, wai iyazu billah, sai ga an rawaito hadisi an ce annabi ma yana fitsari a tsaye, annabi yana kaza, wai iyazu billah, da makamantan irin wannan. To kaga wannan an sun ma maƙiya aiki ne, sun caccanza abubuwa, sun yi kutse ma cikin addinin musulunci, kuma al'umma sun aminta da abin da suka faɗa, saboda ana ganin su ne malamai. To wannan hanya in kenan. Sai kuma hanya na biyu shine suna amfani da yaɗa propaganda. Misali akan iya samun muminai su zo su faɗi abu, bayin Allah sai su jirkita. Wanda idan muka duba a wannan zamani da muke ciki, zamani na wayewa fiye da ƙin zamuna na, to wannan social media in Yana da ƙarfi da illa wajen yin amfani da shi. Misali, a hannunsu take. So ana iya shiga sai a yaɗa maka abin da ba shi yake zama, abin da ba shi ne yake daidai ba, a yi amfani da shi, sai kuma ka ga ya ɗebi al'umma. Tunda dama al'umma mun sani cewa akwai hamaju ra'a a cikin awamun nas. So haka su duk abin da suka gani za su yi imani da shi. Idan muka ɗauki misali yanzu yaƙuƙan nan da ake a waƴannan 'yan kwanaki, in mu duba mu gani, za mu ga abin da kamar misali Iran take iya fitarwa misali yanzu, sai ka ga ba za ka ji ta an faɗe ta ba. Ko kuma misali idan suka samu nasara ko kuma wani abu makamancin haka, za ka ji sai dai ka dinga jin ɗafi ɗaya. To idan aka samu irin mutanen da misali ba ƙwaƙwalwarsu na taharruki ba, to za a iya kaga wannan zai iya ba da masu maƙiya dama da wani su musulman da ba sa wannan wajen sun samu raunin zuciya. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin irin kutsen da suke yi wajen su ya zamana cewa sun ci nasara akan ita addinin musulunci in kenan. Sai kuma abu na biyu, abu na shida afwan, inda suke bi shine shiga su ɓata muku al'adu. Za ka samu cewa idan ka duba ga asalin ɗabi'an ɗan adam, al'adu da dama, za ka samu cewa al'adunsu na kunya ne. Kamar misali mu da muke Hausa, ka ɗauki al'adar malam Bahaushe, za ga misali al'ada ne, in ka duba suturan shi, za ga sutura ce ta kunya. In ka duba yanayin ɗabi'un shi da a baya, malam Bahaushe za ga ɗabi'u ne misali na karamci, yadda dai irin ka ga irin ɗabi'un Larabawa a baya ɗin nan, to za ka samu duk asalin ɗabi'un mu haka ne. To amma lil asaf da suka yi kutse cikin mu, kuma kaga da yake ɗabi'un namu yayi kamanceceniya da addinin mu, da suka shiga cikin mu misali sai suka canza mana ɗabi'u. Suka misali suka zo da irin nasu sutura ɗin, bayan sun zo da irin nasu sutura ɗin, suka zo da irin nasu abubuwa na zamani wanda zai zamana yanzu idan ka zo shi ka san hikiman da yasa suke canza muku al'adu, wanda yau zai zamana misali idan ka yi shigan addinin musulunci ko kuma in ka ɗabbaka addinin musulunci yanzu a duniya, sai a rinƙa kallon ka kai na ɗan ƙauye ne ma baka waye ba. Eh, to kaga wannan shine hikiman da yake sa suke kutse su canza mana al'adu. Yanzu ka ɗauka mana, ku duba man nasu, ku duba yanzu al'ada. Yanzu in ka ji in ka dace ai wani ustazi ne, to za ka ga ana nufin kaman gara ne. Eh, ba ƙauye ne. Ka gane? To kaga wannan wani kutse suka yi wanda yanzu ana ganin addini ma kamar wani ba ƙauyen abu ne. Kun ka fahimta ai. Ko kuma misali yanzu idan mutum ya zo yana ɗabbaka addini a cikin mutane, ga ana mai dariya, ana istihza'i ga mutum.
Kamar ƙauyenci.
Eh, kaman ƙauyenci yake yi. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da suke bi wajen su ga cewa sun rusa addinin musulunci kenan. Sannan na ƙarshe, uwa uba, wanda kuma wannan daman shi ya fi hatsari, shine kutsen da suke shine duk wani malamanku za su yi ƙoƙari ya zamana, ko kuma wani jagora naku da kuke bi, za su yi ƙoƙari ya zamana a rage mai kima. Sai ya zamana kaga kenan idan kaga idan mutum yana da kima ne, idan yake magana ake jin maganar shi. Misali idan ya ce muku Allah subhanahu wataala ya ce, za ku ji yana magana ne da cikin zuciyanku. So amma idan ya zama yanzu an zo an rage ma wannan shugaba ko wannan jagora ɗin naku kima a idonku, to ko da ya yi magana ba za ku ɗauke shi da muhimmanci ba. Idan muka duba cikin littafin Jafar Subhani, Siratu Sayyidul Mursalin, ya kawo irin yanayin da kafirai suka so su yi kutse a cikin musulmi, wanda kuma har suka yi amfani da wasu ƙwaƙwalen musulmai. Idan aka zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana, daga an samu munafikai wasu daga cikin musulmai har suna shakku da abin da annabi ya faɗa. Kaga kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafarkin za su shiga, yayi magana kan cewa za mu shiga Makka ko da tadkulanna al-masjid al-harami insha Allah ko aminina mahallaqina ru'us, sai suna ta mamaki ya za a yi ma aiki, ya za a yi mu iya shiga da sauransu. Suna kamar maƙin, suna ganin kamar ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam izini. To idan har ya zamana ka wayi gari cewa kana da wani jagora, sai ya zamana wannan jagoran nan naka zai iya yin magana ka ji cewa kana da shakku daga wannan maganar jagoran nan naka, to lallai ka faɗa tarkon wannan maƙiya ɗin. Saboda su ne suke da ƙoƙari, su ne suka shiga suke ƙoƙari cewa su ga sun rage maka kiman shi. Kaga zai zama idan misali idan muka ce kalmar jagora, menene jagora? Kaga a Hausance idan muka ce jagora shine wani mutum, wani abu da yake ja maka gaba kai a matsayinka na makaho. Kaga a al'adance idan muka ce ba wani sanda ne da misali da yaran da yara Suke jan wanda bai gani, ko kuma a ce mai gani yake jan wanda bai gani. Wannan mai gani in yana jan wani makaho ne wanda bai gani, to wannan in shine jagora. Ana iya ɗaukan wannan sandan wasu a Hausan wasu wuraren, ana iya ɗaukan wannan sandan jagora, sannan ana iya ɗaukan wannan mai ja ɗin nan, mai ido ɗin nan, shi ma jagora ne. To misali sai aka samu wani mai ido yana jan mara ido misali wanda bai gani, sai yake ce mai, sai mai ganin nan sai ya ce mai, ai gaban ka akwai dutse ko akwai rami, sai ya fara shakku, ya za a ce akwai rami ko akwai dutse alhalin bai gani? Ka fahimta ai, alhalin bai gani. To kaga kenan ya fara samun shakka da wanda yake jan shi. Ya samu shubuha kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da maƙiya suke bi ma nasu, ya zama da wannan shugaba naku sun kawo muku shakku. To kuma in ka lura shakkun nan, in muka koma tarihin addinin musulunci a baya, wanda shine ya haifar da har aka ci nasara akan addinin musulunci. Idan muka zo muka duba kamar kissar Imam Hassan alaihi salam, kusan yana ɗaya cikin abin da yasa dole Imam Hassan ya lizumta mai ya yi sulhu a lokacin. Saboda menene? Wanda Imam yake jagoranta suna ganin cewa kamar Imam ya samu matsala, babu saka akan jagoranci. Ko kuma idan muka je muka duba kissosin irin 'yan gwagwarmaya da suka gabata, mu ɗauki irin gwagwarmayar su Muktar Sakafi, sai zaman yanzu mabiyan shi sun fara tuhumar shi da son mulki da ƙarya, wanda idan muka duba za mu ga cewa ƙirƙirar maƙiya ne, Zubairawa da sauransu, wanda suke ganin cewa suka ƙirƙire wannan abun a cikin mabiya. So kaga kenan hanyoyi da suke wannan hanyoyin ita tafi komai illa a cikin tafiya, ya zama cewa maƙiya suna yin kutse a cikin ku, su rage ma wanda suka ga kuna jin maganar shi, su rage mai kima. Wannan shine.